Rediyon Garkuwa FM. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraron, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Zauren Mata da Addini. Yar uwarku ce Zara Abdullahi Marafa nake fatar kuna cikin ƙoshin lafiya a daidai wannan lokaci. Masu sauraron mu, a yau ɗin nan muna tare da Malam Sirajo Abubakar Abu Abdulrahman. Yanzu kuma malam, gamu dai a cikin wannan zauri za mu karanto mu masu sauraron mu wasiya. Na'am, muna tare da kai malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda cikin ni'imar sa da amincewarsa ya haɗa mu domin karanta wannan wasiya wadda Umama bintul Haris ta waɗiyarta Ummu Iyas lokacin da ta aurar da ita a gidan mijinta ranar da za a kai ta. Kamar yadda tsarin shirinmu na Zauren Mata da Addini ko kuma da Zamantakewa, shiri ne da ke ɗauko zamantakewa daban-daban ya tattauna. A wani sati sai muka ga yawan auratayya da kuma lokaci na kai mata gidajen mazajensu, sai muka ce to mu a wannan tsarin program bari mu ba da tamu gudunmuwa ta hanyar karanta wannan wasiya ga iyaye domin su wa amare wasiya da ita, kuma su ma amare su ɗauke ta a matsayin gudunmuwa da gare mu zuwa gare su akan zamantakewar gida da za su cimma. To bayan kuma ƙare wannan programs ɗin, sai kuma aka ba da shawara, ni ne alƙawarin cewa zan ba da takarda ga duk wasu uwaye da ke son su wa ɗiyan su wa'annan wasiya su har da ce. To kuma sai aka ba da shawara cewa a karanta a matsayin karatu ya zamo audio, ma'ana ta murya, yadda duk wanda ke iya saurarawa zai iya umfana. Da yawa wani a gani rubuce ba zai iya karanta ba, amma idan ya zo ta murya zai yi sauƙin haɗuwa da kuma fahimta. Ita wannan mata Umamatu bintul Haris mace ce da aka sani a ƙasashen Larabawa wadda sunanta ya yaɗu wurin hikimarta da iya zancenta, har kuma wannan wasiya da ta yi ana ƙidaya cikin cewa babu wata wasiya ko kuma tana cikin wasiyoyin da suka fi kowanne wasiya da aka rubuta tsakanin uwaye zuwa ga 'ya'yansu lokacin aure. Kuma mace ce wadda take da ladabi, wadda take da adabin baka, take da ladabi na ɗabi'a, kuma mace ce 'yar gidan girma, sannan kuma tana aure da miji mai girma. Sai kuma ya zamo ɗiyarta Ummu Iyas wata mace ce wadda a ƙasashen Laraba ana labarin kyawunta da kuma irin ita ma falalar da Allah subhanahu ta'ala ya mata ta magana. Sai gado mahaifiyarta kenan. To ɗaya daga cikin sarakuna na Kinda sai ya ji labarin cewa lallai akwai wata yarinya a wuri kaza wadda tana da irin ɗabi'a kaza da irin siffa kaza da kyawu kaza. Suna wannan sarki ana ce mai Amr bin al-Hajir. To lokacin da ya ji labari sai aika wata wadda aka ce ma Asama, ya ce ta zo ta binciko mai kyawun wannan Ummu Iyas da ake bada labari da ɗabi'unta. Ya ta je sai ta fara zuwa inda mahaifiyarta, ita wannan Umamatu bint al-Haris, ta gaya mata ga abin da sarki ya aiko ta. To saboda kima da daraja da kuma jan aji na wannan yarinya Ummu Iyas, ba kowa ta bari ko mata ba ta bari su ga fuskarta, sannan kuma ba kowa ta magana shi ba. Sai ita mahaifiyar ta ce to in ki je ɗakinta, kamar da muka sani ƙasashen Larabawa ɗabi'a ce tun a lokacin jahiliya, idan mace ta kai lokacin da za a cewa girma kamata, to za ta koma cikin ɗaki, ko mahaifinta ba ganin ta yake yi ba. Za ta zama ta kullum tana cikin ɗaki, tana ɗakin ta keɓantacce, wanda in ta fito tsakiyar gida to ko mahaifinta bai gida, saboda suna jin kunya a ce mace ta girma har ta fara yadda wasu halittu wanda ta ga mahaifinta ya kalle ta da wannan, so suna jin kunya. Sai haka kullum suna cikin abin da aka ce ma khidir, wani ɗan ɗaki da aka wa budurwa a cikin gidansu. To sai ta ce in ki shiga wannan ɗaki ki ce mata ni mahaifiyarta ni na aiko ki, cewa ta saurare ki a matsayin gwaggonta, sannan kuma ta buɗe miki duk inda ya so ki gani na jikinta a matsayin gwaggonta. Da ta je ku sai ta faɗa mata ce to ke ji abin da mahaifiyarki ta ce. To shi na sai ta ce to ina son in faɗa miki wani abu, kallo na amana ce, don haka idan ki kalle ni to ina maɗa miki amana ce, ba za ki kama yaɗa ni ba in ba ga abin da dan shi an ka aiko ki ba. Don haka dai kallo amana ce da ya kamata ki tsare min. Ta ce babu damuwa. To haka kuma da ta je ta kalle ta sai ta ce na kalle wata mace da ban taɓa ganin siffar da ta burge ni ba, duk da yake ni ya mace ce, amma ban taɓa ganin wata mace da Allah ya wa ni'ima ta kyawu kamar wannan mata ba. Sarkin ya ce me za ki cewa game da ita?
Sai ta fara siffanta mai, ta ce na cinkaye goshi kamar madibi wanda an ka haskaka shi da wani kwalliya na ado na gashin da a bisa kanta. Ta kama siffanta mai ita har yi cewa lalle ya gamsu yana son aurenta, kuma sai ya aika cewa a neman mai aurenta, kuma aka ɗaura musu aure. To lokacin da za a kai ta gidan miji, a daren da za a kai ta, sai mahaifiyar ta keɓantu da ita, wanda kuma shine babban abin da muke jan hankali ga cewa lokacin da za a aure, to uwaye mata su keɓantu da 'ya'yansu, domin babu wata san ɗiyarta kamar yadda ke mahaifiyar ta ke santa. Ki keɓanta da ita, ki faɗa mata gaskiya, inda take da kuskure ki faɗa mata gyara, inda take daidai ki ƙara ƙarfafa mata, domin ta san cewa lalle yanzu gidan za tana gidan miji yana da kima, yana daraja. Sannan kuma yanzu abin da za ta yi bisa goyon bayan ki za a yi ne, zaman ta lafiya shi a gurinki. Za ta kama jin wannan cewa lalle abu ne da nika wa mahaifiyata, zan zauna gidanka saboda mahaifiyata, mahaifiyata ta ce min ka in yi kaza, don haka ba zan yi ma kaza ba saboda mahaifiyata ce ka in yi kaza. To wannan yana cikin abin mai kima wanda shi yasa aka ruwaito wannan wasiya, kuma aka rubuta ta, aka buga ta, malamai da sun karanta ta. Duk wanda ke neman ta zai iya samun ta a ko ina a cikin littafan musulunci wanda suka yi magana akan aure, hatta ga a Google, in kai Google ɗinta za ka samu wasiya ta Ummu Mama bint al-Harith libnatiha. To shi na sai take ce mata, abu na farko ta fara ce mata, sai ta ce ai bunayya, ta ce ya ke ɗiyata masoyiyata, domin kalmar bunayya kalma ce da ake karanta ma ake jan yaro ko ƙaramar yarinya, wanda ake nuna ƙaraminsa da kuma soyayyarsa da shiga zuciyarsa. Ta ce innal wasiyata, lalle ita wasiya, shi wa'azi, shi tunatarsuwa, law turikat li fadli adabin, da za a bashi saboda falala ta ɗabi'an mutum, saboda kyakkyawan halin mutum, ya zamo mutum bai buƙatar wasiya ko bai buƙatar wa'azi saboda kyakkyawan halinsa. Ta ce la taraktu zalika laki, da ban buƙatar yi miki wasiya. Inda akwai wani duniya wanda saboda kyawun halinsa ba a yi masa wasiya, to kina cikin su. Ita diyar, in ji mahaifiyar. Don haka kaga wannan kamar tana ƙarfafa mata cewa ɗabi'a ki da kike ta kyawun hali da mutunci da kyautatawa, to ina godewa akan wannan, kuma wanzu wa'azin da zai miki ba wai dan na san baki iya ba, dan ke iya nika son ki ƙara, ba dan ke kasa ba. To wannan kuma sai ya zamo kamar ƙarfafawa ne, domin in mutum na aiki alheri, in an ka nuna mai an gode, sai ya ƙara jin ƙarfin ƙarawa. To sai ta ce mata lallai inda ana barin wasiya saboda kyakkyawan ɗabi'u, to lallai kyakkyawan ɗabi'unki da sun sa ba zai miki wasiya ba. Ta ce mata to amma kuma lakin naha, sai da ita wasiya tazkiratul lil ghafil, to na ta suwa ne ga wanda ya manta. Sai ta ce wa ma'unatul lil aqil, sannan guzuri ne ga mai hankali. Don haka yanzu ke zai miki wasiya, ko dai abun zan faɗa miki ke manta shi, ko kuma ki riƙe shi a matsayin guzuri a matsayin ki na mai hankali. Sai ta ce mata law anna imra'atan istaghanat an zawj, da a ce wata mata tana wadata daga barin aure, ba ta buƙatar aure, mace ta zauna ba ta da aure. Ya akwai wata mata da ta fi kowa buƙatar ta zauna ba ta yi aure ba, ligina abu waiha, saboda wadata iyayenta, saboda iyayenta sun kai ƙimar wadata da daraja da ƙyauna, inda akwai wadda za ta bar iyayenta ta zauna ba ta yi aure ba, wa shiddati hajatihi ma ilaiha, da kuma tsananin son da su uwaye kawa yarinyar. Ta ce kunti aghanan nasi anhu, da ni ɗin nan da ke miki wasiya, da na fi kowa buƙatar in zauna da iyayena da gidan da ni tashi, gidan karamci, gidan dukiya, in zauna ban aure ba. In ji ita uwar tana faɗa mata, ni da ke gane ni, inda akwai wata mata za ta zama ba ta yi aure ba, a girmama ta saboda ba ta yi aure ba, to da ban buƙatar aure, saboda uwayen da na tashi cikin su uwaye ne masu daraja, masu kima, gidanmu kowa ya san gidanmu, sannan kuma tsananin son da uwaye ka yi min ya isa ya zauna da su inda aure bai he wannan abin da a gidanmu ba. To kamar tana son ta ce mata duk darajar ya mace, duk kima ya mace, to gidan mijinta ya fi mata gidan babanta. Shi ya ce mata to inda akwai wata wadda ke buƙatar ta zauna bata da miji saboda wadatar uwayenta ko kuma tsananin son da uwayenta kai mata, ta ce to da ni ina cikin waɗannan mata da ban buƙatar in aure saboda tsananin son da uwaye ka yi min da kuma irin wadatar iyayena. Ta ce sai dai kash, lakin nan nisa a lirrijali khuliqna, sai dai su mata da maza an ka halicce su, dama gefen namiji aka ɗiba aka halicci mace, wala hunna khuliqar rijal, kuma su aka halatta ma maza. To wannan kuma wata kalma ce mai daraja ta mata.
Cewa ki tuna fa cewa ke ɗin nan gidan uwayenki gida ne na kima, gida ne na daraja, gida ne na falala, amma gidan da zaki na gidan mijinki ya fi miki kima. Shi yasa za mu ɗauka ki, muna son ki, muna ƙaunar ki, mu kai ki gidan miji fiye da gidanmu. Da ni ma inda ba a aure saboda kima uwaye, da ni ma ban buƙata in taho, don ni ma iyaye na suna da kima, suna da daraja. To amma suna da kima da daraja suka kawo ni, shi yasa na haihe ki. Ke kuma ina son in ɗauke ki in kai ki inda miji, domin shine kima ki, shine darajar ki. Wannan kuma duk mace ya kamata ji wannan cikin zuciyarta cewa gidan mijinta shine kimata. Duk wanda abbabanki, gwamna abbabanki, shugaban ƙasa abbabanki, sai da ce ɗiyar shugaban ƙasa, amma ba a taɓa girmama ki ki je a wurin taro a ce ki shigo wuri kaza, a yi miki albashi, a yanka miki albashi, a ce a matsayin ki na kaza, sai dai in matar gwamna yake, sai in matar shugaban ƙasa yake. Duk inda ki je a ce first lady, to yanka ce first lady ana nufin matar shugaban ƙasa ko matar gwamna. To kenan mata aka girmamawa ba ɗiya ba. Don haka girman daraja da kima ta ya mace shine kimarta a gidan miji, kimarta a gidan mijinta. Sai suka ce don haka ita wannan mata ta fara da koya ma diyarta sanin darajar gidan miji, ta san cewa lalle gidan nan za tana gida ne mai kima, gida ne mai daraja, wanda kuma duk wadatar da a gidan mahaifinta to bai kai mata gidan miji ba, ko da ko gidan mijin nan talauci a ciki. Da yawa ana samun wannan matsala, sai ga wata ta gidan mijinta ta ce bai da wadata, sai ta kama wulaƙanta shi. Ta san cewa wannan wadatar da ta baro gidan mahaifinta wadatar mahaifiyarta ta ba ta ta ba, yanzu wadatar ta shine wadatar gidan mijinta. Kuma gidansu ba a cewa Allah bai taɓa adiresin ɗin gidan babanki a matsayin gidanku ba, amma ita mace Allah ya adiresin ɗin gidan mijinta a matsayin gidan ta, ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. To shi na sai ta ce mata ai bunayya, ta ce mata ya ke diyata, ta ce innaki farakti jawwal ladhi minhu kharajti, lalle ke ba yanayin da ke fita a cikin sa aka halice ki a cikin shi. Jau shine kamar yanayi, an ka ce yau jau sai a ce kamar yanayi ko weather. To ke ba tsarin da aka halicce ki a ciki ne, gidan da aka tashe ki, aka yanka miki rago a cikinsa, aka tarbiyyantar da ke a cikinsa, aka ciyar da ke a cikinsa, aka tufatar da ke a cikinsa, ke bar wannan gida don mi? Saboda mi? Don ki koma ina? Sai ta ce wa khalaftil ushal ladhi minhu darajti, kuma ke bar giji wanda ciki ne aka rene ki. Sai ta nuna mata cewa gidan da za ta zama a matsayin gidan mahaifinta to bai wuce ta zauna kamar tana cikin giji ba. Duk ko giji wani abu ne wanda bai da kima, wanda za a cewa giji bai isa ko hannun mutum ya zauna. To don ta nuna mata cewa gidan mijinki wa duk rashi ne shi a gida gare ki. Nan kuma
Ba abin nan da tsuntsu
wannan gidan tsuntsu, gidan tsuntsu shi aka ce ma giji. To ke ga ce mata kina zaune cikin giji, duk da ke ta san mahaifinta mai wadata ne, mai dukiya, ya nuna cewa yanzu abin take ciki kamar gije ne, inda za ta yanzu za ta cimma gida. Sai ta nuna gidanku ba gidan zama ba ne, gidan mijin shine gidan zama. To shi ta ce mata ke bar gijan da aka rene ki a cikinsa, ila waƙarin lan ta'arifihi, zaki ta yake cimma wani yanayi, wasu mutane waɗanda biki saba da su ba, biki fahimce su ba. Wa ne kuma zaki cimma wani abokin zama lan ta'alifihi, wanda zuciyarki bata saba da zama da shi ba, biki fahimce shi ba, bai fahimce ki ba. Yanzu na za a gina rayuwa ta fahimtar juna. To kuma fa asbaha bi milkihi alayki raqiban malika, kuma yanzu auren nan da aka ɗaura miki yanzu ya waye gari saboda an ɗaura miki aure da shi ya zamo raqiban, mai kula da ke, sannan malikan kuma mai kula da shugabancinki, jagorancinki. Dan sai ta faɗa mata mijinki fa duk da yake yanzu biki mai irin sanin da za cewa kun saba da shi ba, yan uwan mijinki biki musu wannan sabo ba, to yanzu ki sani rayuwa ce zaki gina ta fahimtar su, ta ki tsaya ki su fahimce ki, su ma ba san ki ba, to kake ta musu da za su fahimta ki da ba daidai ba. Sannan kuma ki sani cewa yanzu auren da aka ɗaura miki, mijin nan naki ya zama raƙiban, mai kula. An ka ce raƙib shine wanda kullum yana tare da kai, wanda ke kula da yanayinka. Shi yasa aka ce mala'ikun da ke tare da mutum a ce raqiban, saboda mi? Saboda kullum suna tare da shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Don haka raqib shine wanda ke kula da kai, wanda ke zaune yana in kai kaza ya rubuta, in ka daga kaza ya bi ka.
Ta ce wa malikan, kuma shine jagora, shine shugabanki. Don haka mijinki shine jagoranki, shine shugabanki. Kake to kice ke hito da gidan kaza, ai gidan gata kaza. Yanzu ki sani cewa mijinki shi zai kula da ke, shi zai baki dama ki fita. In mijinki ce ki fita, baban ki ce ki fita, zaki yi biyayya ga mijinki. Sannan shugabancin ki zuwa ga hannun mahaifinki yake ba, ya koma ga hannun mijinki. Sai ta ce fakuni lahu amatan. To ga ka'ida, in kina son ki zauna da shi lafiya, tunda yanzu za a fara sabuwar rayuwa, fakuni lahu amatan, ki zamo masa boya, ya kulla ki abdan. Ke kuma inda ki zama mijinki boya, to zai zamo miki bawa, washikan da kuma ɗan aiki. Wai ma'ana saboda hikima sai ta ƙara mace in waki basuwa wurin biyayya da ladabi da dubbi miji so da ƙawa, to ke ba bin ki ɗaya zai yi ba, sai ke zamo kamar kina jan raga masa, sai ya zama ki kamar raƙumi da zaki jan akalarsa. Don haka wannan shine sirrin da duk wata mata da ke son ta mallaki mijinta, a ce wane mijin hajiya ne, wane kaza, to ta zamo mai bauta gare shi. Shi namiji in ana bauta tai, ana girmama shi, to duk abin da aka so zai yi. Ta ce fakuni lahu amatan, ki zamo masa boya, ya kulla ki abdan, sai ya zamo miki bawa wa shi kan da ɗan aiki. Sai ya ga mutum matar ta ake siyan kwai da kwai, kuma gashi da kima da daraja, amma ya sheka wurin sayan kwai da kwai. Kwai ku ya bi layi har wurin sayan kwai da kwai. Saboda mi? Saboda ya san ita kuma ne da ta kai mai, ya san irin abin da ta kai mai. Amma ke kan kike san in baki wani abu, ƙarya ta ki aiki mijinki, ko da ku kaza zaki siya, ga kuɗin kaza ka so guda, ka so min guda 6,000 zaki bashi, kace kai adda guda, ni adda guda, saboda ke san ba a zaman lahiya, ba ki ayyaka shi. Amma lahiya lau ki bashi 100, ki ce naira 100, sai Allah ka ba ma da ita, Allah so min kwai kwan 200. Ya ce jira da Allah ya hankuri ka jira, ce to babu damuwa. Kuma ya gana ta jidali, sai ga mace ta ba mijinta talla aya, ya ta cikin ofis yana talla aya, ko tallar cincin, ko tallar kaza, ko tallar alewan madara, duk mi, ko tallar yaji, ko don Allah a sai na hajiya na, kuma wallahi ban ba da bashi dan ba harka hajiya ba a wasa da ita. Saboda mi? Saboda shi ma ya san cewa yana da wani abu na biyayya da yake mai. To kuma ya kamata mu ja hankalin mutanenmu cewa idan ka ga irin wannan, kamata ka yabi namiji, kamata ka yabi matar da a gidansa, ba kuma al'umma ta koma abin suka ba, a ce ta shanye shi, ta magance shi. Eh, ta shanye shi da ɗabi'unta masu kyau, ta magance shi lalle, ta yi mai sihiri amma da kalamai masu kyau, kamar yadda manzo Allah ke cewa inna fil kalami la sihira. Amma kawai sai kenan da an ga namiji haka sai aka mace ai mijin hajiya, mijin kaza. Abin da kamata a yabe shi, manzo sallam yana wa mata ne shara, yana wa mata ne kaza, yana wa mata ne kaza. Manzo Allah kuma ai alfahari yake yi, ya ce mafi alherin ku shine wanda fi alheri ga iyalansa. Manzo Allah ya buga ya ce wa ana khairukum li ahli, ni kuma duk duniya na fi kowa alheri da iyalaina. Don haka abin alheri ne kai namiji, ba abin boya ne baka jin takaici wai matar ka ta saka aiki ko a cin ma gida kana share ko a cin ma kana kamata ka ji wani kima da daraja, ka hito kana alfahari a matsayinka na liman, kana huɗu ba kana cewa alhamdulillah yau ɗazu ma ni goge mu ni yi mofi a gida. Don haka jama'a ku yi mofi a gida. Manzo Allah alfahari yake cewa ana khairukum li ahli. Don haka jama'a ji tsoron Allah, masu ƙoƙarin raba mata da miji saboda tana kaza da kaza, a ta kama cewa ta yi mai magani. Kamar ta yi manzo Allah ce zannu bil mu'minina khaira, kyakkyawan zato ya kamata duk kaga wani kaza ka yi mai kyakkyawan da su.
Ko kuma malam, akwai waɗanda zaka ga idan suna sai saman matarsu irin yaji haka da sauran abubuwan da ka lissafa, sai kawayen shi haka cikin majalisa su kama su kashe da sauransu, kala bai damuwa.
Har ya fara damuwa. To ai irin suna muka jan hama hankali cewa kai wanda ba aikowa, to an nuna cewa kai kanka baka jin daɗin zaman gidanka. Domin duk wanda mata ta ba ta aiki, to ya nuna cewa shi ma ba ta mai bautar da za ta aiki ne. Bautar mace da iya halinta da kyakkyawan halinta da kyakkyawan kulawa ga mijinta shi ka sa ta sa mijinta aiki. Don haka in ka ga mijin mata wani ta sa shi aiki kuma ka ga yayi, to kamata ya ka fara cewa lalle mata wani ta isa. Sannan lalle ka gano cewa lalle na jin daɗin aure, shi yasa har ya toye mata wannan aiki. To shi na ta ce mai fakuni lahu amatan ya kullaki abdin washika. Ta ce wa Hafiz lahu hisala asharan, ki kiyaye masa wasu ɗabi'u guda 10, ya kullaki dukhura, sai ya zamo miki abin ajiya, ya zamo miki account, ya zamo miki kwalliya da ƙawa wadda da an gane ki za a ga cewa wance kai, wance kaga wata fresh matan wane ce, ai wance bata da matsala saboda wane taka aure, ai wane mance bata da matsala da ta ce ma wane kaza, yanzu yana to ya kai ta wuri kaza, yanzu yana sai mata kaza, yanzu da an ce kaza ta ce a babu komai, ku bari wane ya taho, yanzu zai yi min kaza, a wane zai to ya ɗauke ni, wane mijinta kenan. To ta zamo Saboda mi? Saboda ta kiyaye waɗannan ɗabi'u 10. Don haka duk wanda ke son mijinta ya zama mata kwalliya da za ta kama kwalliya tana yabo, wata kawai ba ta ma iya faɗin mijinta cikin jama'a. Me yasa? Saboda ta san bisa agwagwa ana ruwa ta shigo, kuma yana ce yana kwana kuma yana da mashin, amma ba ta ita sai ya kai ta. Saboda mi? Saboda ita kanta ta san bata kiyaye ba. Don haka ki kiyaye wasu ɗabi'u 10, sai mijinki ya zama miki kwalliya, ya zama miki abin ajiyar da in ki biɗe shi, domin abin da ka aje naka, dole da ka biɗe abinka za a baka abinka. To haka ya kamata mace ta yi ƙoƙari mijinta ya zama mata kawai wani ajiya wanda dole ta biɗe buƙatar unhwani da abinta, za ta yi unhwani da shi, zai kai ni kasuwa, zai kai ta kasuwa, zan je kaza sai ke dawo, ka ɗauko ni da wuri kaza, to shi kenan ka yi min kaza. Wannan ɗabi'un nan guda 10 suke sa namiji yawa mace haka. Don haka sai ce ammal ula wasaniya, amma ke ga ɗabi'a ta ɗaya da ta biyu wadda ke sa miji ya zama miki kwalliya, ya zama miki ajiya, to fal khushu'u lahu bil qana'a, shine tsoronsa tare da kawaici. Abin da aka ce ma khushu, muka ce tsoro ne na zuciya, wanda ba irin tsoron da aka wa maciji ba, ba irin tsoron da aka wa kunama ba, ba irin tsoron da mutum kawa kaza ba. Saboda irin wannan in ba ga maciji ba ka tsoro ne. Yanzu kina kunna waya kama kallon maciji, amma in to ga hili sai ki tsere. Kina kallon kunama ga waya, amma kina in kin gani sai ki tsere. Amma shi tsoro na khushu'i shine tsoron da kakawa mutum biyayya ko bainan, irin tsoron da aka wa Ubangiji kenan. Yanzu Allah subhanahu ta'ala ya ce kakkai kaza, baka kaza saboda Allah ya ce kakkai kaza. Allah ya ce ka bar kaza, zan bar kaza saboda Allah ya ce in bar kaza. Ba sai Allah ka san yana nan ba tare da kai ya ce kaza, amma kawai ka tuna cewa Allah yana tare da kai, yana ganin ka, yana kaza, ka bari. To haka aka so mutum ya zamo mace ta sa shi cikin zuciya. In mijinta ce kake kunna Arewa 24, to kake kunna. Ko benan ku kake ce a diboyin bakin garka da ya oda ka kashe, ku kashe, ku kashe, to babu khushu'i kenan. Ta ce in irin tsoron zaki wa mijinki, tsoron da in yana nan in bai nan to ba abu. Kuma wannan haka manzo Allah siffanta mace ta gari, yace mace ta gari shine wadda in mijinta ya mata rantsuwa barratu, za ta barantar da shi. In yanzu ce na rantsi da Allah ni gidana ba a kallo Arewa 24, in ka zo la ba a kallon ta, saboda kawai ya san ya ce ma mata ta ba a kallon ta, kuma ba ruhe ta ya ba, ko bai na ya riga ya san mata ta in da ya ce ba ta yi ba ta yi. Manzo Allah ce to ita mace ta gari. To shi ta ce to ki zamo irin wannan tsoro kawai mijinki, tsoron khushu'i na jin zuciya cewa wani in ni ba daidai ba ko bai nan ba daidai ni ba. Sannan kuma ya zamo a haɗa shi da ƙana'a, wadatuwa. Kake kama jin cewa kai mijinki bai ishe ki ba, kai mijinki kaza da ke ga cikin TV ma an ka nuno ce kai kaga wani gayi, kaga su wani, kaga mawaki wani, kaga kaza, ki ga wani ga gidan rediyo, kai wani ɗin ga yayi, kina mata aure ba daidai bane. Ki zamo bil qana'a. In da ki yadda kin zaɓe shi a matsayin miji, to ki ɗauka cewa duk duniya babu iri ne. Ki wadatu da shi, wadatuwar zuci shi aka ce ma qana'a. Ki wadatu da mijinki, duk abin da aggarai ki wadatu da shi. Haka ɗabi'a take, haka ake son mace ta zamo mijinta ta zaɓa, komi muninsa komi kazansa, shi an nata, shi an nata, kuma ta ɗauka cewa duk duniya babu wanda kai shi, ba ta da kamar shi. Kakka kama dibin ai matar wancan ta faɗa miki abu, ai mijina ya kaza, ki ce wayo ni kan kai Allah wancan ke za ce da miji, ke ne mijinki, mijinki. Ɗabi'a ta farko kenan. Na biyu ta ce wal husnu sam'i lahu wa ta'a, kuma ki yi kyakkyawan saurare gare shi tare masa da'a. Kyakkyawan saurare shine in yana magana ki tsaya ki saurara, kake kama gardama, kake kama taɓa waya. Lokacin da ke magana ki bashi full attention, ki bashi cikakken kulawa, kina saurare shi, na'am na'am, eh haka ne, haka ne ranka yaɗi, sai ya ƙare. Sannan kuma in ya ƙare wa ta'a, domin duk maganar miji guda biyu ce, ko umarni ko hani. Wance tashi ki dafa mai abinci, umarni kenan. Wance kake kawo min ruwan da ban sun kai zahi, hani kenan. To zaki saurare shi lokacin da ke magana, in ya ƙare ki ce at your service, an gama kenan. Shi yasa mai littafin fannin ta'ammul ya kawo irin yadda mata ke magabata ke wa mazajen su biyayya. In ma suna yana magana za su yi shiru kamar aza musu tsuntsaye bisa kai. Idan ya ƙare su ce aslahaka Allah, ce Allah ya shirya min kai, Allah ya kare min kai, Allah ya za da rayuwarka, hayyaka Allah, Allah ya yi ma rayuwa kyakkyawa. Ma'ana an gama, kamar magana ka an yi gama, an ƙare, an gama, kan maka da baka da matsala. To haka aka so mace ta zama. Wannan ɗabi'a ta ɗaya da ta biyu kenan. Ta ɗaya shine khushu'i, Tsoro na zuciya cewa eh abu ce ai abu ka ai ko benan, tare da kuma kana'a, wadata, ya zamo ya wadace kai kama ka cewa kai wallahi ni wallahi shi wai zai kama kaza mi. Na biyu kuma kyakkyawan saurare gare shi tare da da'a. Ta ce an masalifatu wa rabi'a, amma ke ga ɗabi'a ta uku da ta huɗu za kiyayen mijin ke zamo miki kwalliya, ya zamo miki ajiya, shine fatafaqqad limawadi ainihi, ki nisanci idanunsa, ki nisanci wurin da idanunsa zai kalla, wa anfihi, da kuma abin da hancinsa zai shaƙa. Wai ma'ana ɗabi'a ta uku shine duk abin da a gidanki ƙoƙari ki kwalle, ki yi mai kwalliyar da ki yi mai ƙawa, ki yi mai adon da in mijin ki kalle shi zai burge shi. Duk abin da adda muni cikin gidanki ki ƙoƙari ki kau da shi ta hanyar da in mijin ki kalle shi ba zai rai ne ba zai ɓaci ba. Gidanki kenan, ɗakin ki ma haka, jikinki ma haka. Kakki yadda ki wani abu, wata siffa da mijinki zai kallo yanayin jikinki ya ji cewa gashin jiki ne ya ta saboda ƙazanta ta fannin tsafta. Kakki wani abu na shan toka da mijinki zai kallon huska ke ga bai son ya sake kallon huska ki saboda ke kuma wata abusan kantsarira. Duk abin da mijinki zai kallawa a cikin gida ko a siffanki ko a cikin gaza, to ya zamo kallo ne abu mai kyau. Shi samu zala ce mace ta gari shine wadda idza nazarta ilaiha sarratu, idan ya kalle ta za ta burge shi. Don haka burgewa kuma ba dole sai kyawun huska ba, ɗabi'a mai kyau da murmushi da yanayin kaza da zamowa kaza da flexibility. Abin da aka ce flexibility, yanayi na rayuwa, yau a canza ya gobe kina cali cali, wata rana ki koma ƴar soja soja, wata rana kaza. Haka aka zamantakewa rayuwa. Ba a rayuwa ga miji kullun da mijin ya shigo kullun dariya, a'a, kullun flexibility aka so na rayuwa. Yau a yi dariya, gobe murmushi, jibi a ɗanyi kaza, gata irin kaza, a samu canji. Wannan canji na rayuwa, ɗan adam na son canji. Kuma shi ɗan adam yake zama da mata huɗu saboda yana so ya samu kaza nan, ya samu kaza nan, ya samu kaza nan. To wannan ya zamo ke kanki a matsayin ki na mace ɗaya tamkar dubu kike, ke iya kaza, ke iya kaza, yau an kai kaza, gobe siffar kaza kaza. Ko abinci kake zamo kullum iri guda kai, kullum shinkafa kai. Yau an kai shinkafa ai sati ba a sake yin ta ba, a canza. Ko da ko kanzo na za a yi, dan adam na son canji ga rayuwa ta. In kuma shinkafa ta za a yi, to a yi wani style ɗin miya ba irin miyar da an kai jiya ba, wanda zai bambanta. Dan adam na son bambanci. Ta ce to duk lokacin da mijinki zai kallon wani abu, to ki nisanci abin da zai kallo ya munana masa rai. Na huɗu, wa anfihi, kuma ki nisanci duk abin da hanci ne zai sunsunawa ya ji ba daɗi. Wannan kuma wajibi ne. Wannan yana ga cikin abin da ke tabbatar da soyayya shine kamshi tsakanin mata da miji. Wari yana walwala soyayya, yana walwala ƙauna, yana sa mata na kyamun mazajensu, yana sa maza na kyamun matansu. Saboda lokacin da mutum ya dawo cikin lokaci yanayin aiki, ya shigo da zuwa ya to kuma ya ce matar zai kwanta ita, sai ga ana samun matsala, ana samun kaza, ana samun kaza. Ka ji tsoron Allah, abin da baka so ga kanka kar ka so shi ga wani. Sannan kuma ka san cewa wallahi wannan warin da haka ko mala'iku ba su kusantar ka, ballantana matarka. Don haka ba daidai ba ne. Ta ce to ke ma a matsayinki na mace kake ce wai ke hito da sanwa, wai mijinki hito wai ke ta yan lele soyayya, ke shigo ki rungume shi da wannan warin kici da wannan warin tanka, ki ji mijinki na ta atishi ah shi saboda mi, saboda tanka ki hito ciki ne, me ki ta buge ki, ke baki jin warin kanki. To amma lokacin da ki kula da mijinki, to duk abin da zai sa hanci ne ya je wani mummuna abu kake bari. Sai ta ce fala ta qau ainahu minki ala qabihin, kakki yadda idanun mijinki su kalli wani mummuna abu gare ki. Wala shimu minki illa atyab rihin, kakki yadda mijinki sun shini wani abu gare ki in ba mafi kyawun turare ba. Shi yasa haramun ne mace ta zauna gida babu turare. Shi yasa ai Mallam Abdullahi Garin Kai yake ba mata yana cewa ko da kuɗin mijinki na ki ɗiba ki sai turare ciki, ko bai sani ba. Saboda mi? Saboda turare shi zai zama zamantakewa. Abinci bai zama da zamantakewa, abinci kawai a ci a wuce na, amma shi turare soyayya ya sa ta zuciya. Na ji Professor Mansur shekaran jiya akwai kilik ne da aka yawo da shi ƙwarai da gaske akan wata mata ta kawo ƙarar mijin cewa shekara guda bai sa turare. Malam, na ji professor ya yi faɗa ƙwarai da gaske, ya ce wallahi da ba da an ka rubuto ba da bai ma yadda da wai akwai da ɗan adam zai yi ya yi sati guda bai sa fuska ta turare ko jiki ne turare ba. Manzo Allah ce mafi girman abin da an kai samin soyayya duniya shine turare. Don haka ya kamata ɗan adam ka zamo kana sanya sai mata ka turare, wanda haka sai mata gumi ya kamata sai mata turare, ya zamo cikin provision ɗinka na wata. Yadda aka sayan kwai a saye kaza, wallahi sayan turare ya sayan kwai.
Kwarai ku, akwai na turare na wuta, akwai na ɗaki, akwai na jiki. Musamman na jiki wannan yana da matuƙar unhwani. Wannan na jiki a so daban-daban, akwai iri kaza, akwai iri kaza, akwai na gashi, akwai na shafa ma wuri kaza, akwai na shafa ma wuri kaza. Malam, kawai ka zamo gidanka ta zamo aljannarka. Aljannar gidanka ta zamo aljannarka shine ya zamo gidanka na kamshi. Yana daga cikin siffa aljanna kamshi. Yana daga cikin siffan matarka ta zamo hurul ini, kamshin da suke yi. Don haka ma kamar da matarka hurul ini nan duniya ta zamo tana kamshi, gashin ta kamshin daban, in ka ƙarabo wurin ta kamshi daban, in ka ƙarabo ƙarƙashin jikin ta kamshi daban, sai ka ji kamsashe ne suka game suka baka wani nau'in rayuwa mai daɗi. Kuma shi babu wani abu da ke sa mutum farin ciki ba tare da ya same shi ba kamar kamshi. Kamshi shi da ka ji shi kawai sai ka ji ranka ya daɗi. Shi yasa manzo Allah da siffanta mutumin kirki da wanda ba na kirki ba da aboki na gari, sai ce aboki na gari kamar mutum ne mai sai da turare. Yace shi mai sai da turare dole ka unhwana da shi, ko dai ka ji kamshi mai daɗi ka unhwana, ko kuma yan maka shafa. Don haka haka kamata. Don haka dai wannan ɓoye Allah ta waɗiyarta babban wasiya cewa lalle lalle kake zauna da kazamta a gidanki. Kuma wannan yana daga cikin abin da ke kawo mutuwa aure a wannan zamani. Ta ce ammal khamisatu was sadisa, amma wasiya ta biyar da ta shidda shine fatafaqad liwaqati manamihi. Wasiya ta biyar shine ki nisanci takura masa lokacin baccinsa, ki kiyaye lokacin baccinsa, kakki yadda wani abu ya shigaltar da shi daga bacci. Duk lokacin da ya zo zai bacci, to yi ƙoƙari ki tabbatar da ke ƙara contributing, ke ƙara taimakawa da tallafawa wurin yayi bacci. Domin samun isasshen bacci shi yasa ki samu duk abin da ke so gare shi, shi yasa ki samu farin ciki, shi yasa ki samu dariya, shi yasa ki samu annashawa. Wani yau na gani ka cikin jin daɗi, wala na samu isasshen bacci, alhamdulillah. Wani na gani ka kana ta shan toka, i wala bacci na tashi bai isan ba, kaina naka je yana ciwo saboda na hawara bacci na walka. To bacci yana cikin abin da ke sa dan adam ya samu ni'ima rayuwa. Shi yasa Allah ce waje alna nawmakum subata, muka sanya baccin ku ya zama hutu gare ku. Bacci hutu ne. To kake yadda wai a matsayin kenan mata kina da diya, ke wai diya su hana ma miji bacci? Domin in diya sun hana miji bacci, ke za ki wahala. Don duk lokacin da ya tashi tana ta bakin ciki, ke zai ta gana ma azaba, emin kaza ban iyawa, za a kai ni wuri kaza ba a zuwa, zan tai kaza an ki, a wa yaro kaza ba a yi, haka dai jin rai ne ya ɓaci. Ta ce to ki nisanci lokacin baccinsa, ki kiyaye lokacin baccinsa, kakki yadda lokacin baccinsa ya zo a lokacin za a hira, lokacin za a tattauna matsala. Wata sai mijinta ya to ƙarfe 1 na ta sai wani wani tashi, tsakanin da Allah abin da kai min ɗazu da kaɗan na ta gidan a'a ke ku yana cikin bacci. Amma in an ya hulka ba a yi bacci ba da daddare cikin natsuwa lokacin da aka hira kafin a kwanta, to wannan ana tattauna. Amma da ke ji ya fara bacci ya fara hamma, to kake kawo wata magana kawai, duk wata magana ko ta jin daɗi ta, in ki ga ya fara hamma to ƙyale shi. Wani kamar ka a ci gaba, a kakka da bari gobe mu isuwa, sai ya gano cewa lalle ke damu da baccinsa. Na shidda sannan shine waqati ta'amihi, lokacin abincinsa. Shi ma ka ai wasa, lokacin da miji zai dawo wa ya ci abinci, lokacin aka bashi abinci. Katto mijin ke to ya zauna cikin ɗaki, wani ɗaya ke kowa rashin wayewa, in kawo ma abinci, ai ba a tambayar miji a kawo mai abinci. Shi da miji ya dawo ya zauna, ko da ya ci abinci wani wuri, abinci zai kawo mai. Sai shi ce miki kake kawo mai abinci. Amma ai da miji ya zauna, shi babban abin da ka buƙata abinci. Don haka takaici ma na wai a kawo ma abinci. In bai buƙata abinci zai ce miki bai buƙata. To wannan yana cikin abin da ke zabar da kyakkyawan mu'amala. Domin a hungry man is an angry man. Duk lokacin da mutum ke jin yunwa, to zaka je shi mana cikin bacin rai. Ita ma kuma haka ce maɗiya ta ce fa inna tawaturul ju'a mabhala, taruwar yunwa tana sa mutum ya kama babbalniyar bala'i, irin babbalniyar nan ka je na faɗan da babu dalili, yana ta faɗa ma da babu dalili, ya an kai ba ɗauki kaza ba, ya sa bisa ba share silin gaba sirri ba oga yaushe ta ka sa sirri, amma kawai saboda kawai da ya samu abin haɗi, saboda mi, saboda yunwar da ka ji zai sa ya yi ta jirali ƙwarai ku a juya a kaza, a buge yaro a kaza. Ta ce wa tanqisun naumi magdaba, shi ma karamcin bacci na haifar da fushi, yana haifar da fushi, mutum ya ta jin damuwa da fushi. Don haka dai ki ƙoƙari ki kiyaye lokacin baccinsa, lokacin abincinsa, domin samun kyakkyawan kulawa da rashin jidali da rashin faɗansa yana samuwa ne ta hanyar idan ya ci abinci lokacin da ke bukatarsa, idan kuma ya yi bacci lokacin da ke bukatarsa. Ta ce amma sabi'atu wa thamina, amma wasiyata ta bakwai da ta takwas shine fahtaris bimalihi, Fahtarisu bi malihi wa ir'a'u ala hashimihi wa iyalihi. Ta ce ki koyi kiyaye dukiyarsa, ki kula masa, ki zamo mai gadi ga dukiyarsa. Wannan shi ne wasiya ta bakwai. Ki kula ma mijinki da dukiyarsa, duk abin da ya sau to ki kula da shi. Kar ya aje hullatai ta hwaɗo ki ce a batta nan, wacce aje ta nan. Ka ai shanya ki ce gwamma ai gwamma da majin lafiya ta hwara ta hwaɗo, wacce ya shanya ta nan bai sa mata dan abin nan na laƙe shanya ba, wacce ya kaza missa ai shi ya san yana da hankali bai kaza. Dukiyar mijinki, duk abin da an na mijinki ki nuna cewa kai ya lalace, kake bari yara su yi wasa da shi su ya lalace. In an kaso abin da aka tunani ya wata gas, an kaso ana tunani ya wata, to yi ƙoƙari gas ne ya wata. In an kaso kaza ana buƙatar sai wata ya ƙare, yi ƙoƙari ya yi wata. Duk abin da kike zanka aunawa, kina lissafawa, kina tsarawa. In ya ce mi za a sowa, in abin da kaza na to faɗa mai wadda za abin nan in ya so shi na wata bai karewa. Kakki ƙoro wurin cewa a so magi kwara 25, a ce ya ce a to ke ko ai kamata ko kwara guda aka sa kullum ya wata guda ya zama a so ta ce a 25 ya isa. Kuma sai a so 25, 25 ga wata sai ya kare lokacin da albashi bai shigo ba, in ba yanzu kilan da aka sauran albashi ba. To sai ya zama ana samun matsala. Shi duk lokacin da kace eh kaza sai ya ji takaici, saboda dan adam bai son lokacin da yake tunanin babu wata matsala a kawo mai matsala.
Irin in kayan sun ƙare.
Yawwa, in sun haƙari lokacin da su bai ba zai ji rai ya ɓaci, amma in lokacin da su ƙare wasu lokacin da ka tsammanin su ƙare sun haƙari, to zai ji cewa babu laihi. Idan kuma lokacin da ya kamata su ƙare sun ka ya ce an ka ce akwai saura, zai ji karamci da girmamawa, zai ji cewa ki lalle ke kula. Ta ce don haka.
Malam, to idan ana son a kauda ita wannan matsalar ta abinci, kamar yadda ka ce idan ya ƙare za a iya samun matsala. Ya ita mace za ta yi samu matsala?
Shi na muka cewa Shi na muka cewa abu na farko husnul taqdir, kamar yadda za ta faɗa mata lisa hawa akai. Ya kamata ke a matsayinki na mace, ke huwa da ke aure, to abinda musulunci ka ɗauka ki wata higher intelligent class ki shiga. Kawai ke ɗauka ce yanzu ke ke yanzu murabbi hiki, murabba hiki, ke tarbiyya hiki yi, ba wai yanzu ke za a tsaya ana ce miki kaza ba. Lisa hawa hikai. Don haka ke lisa cewa lallai in ana son magi ɗin nan yayi kwana 30, kuma a to a yanzu kwana 25, yanzu yau 25 an kai muna an kai provision. To na san kuma ko ana an daɗe ba a musu albashi ba 25, kwana 30 kenan zai yi. In an sauran albashi kuma zai kwana 25. Duk wannan ke ya kamata a ce ke lisawa. Don haka in zaki waɗannan abin da za a sowa, sai a so na kwana 30. Duk wata ɓaci dai kwana 30 in ya ƙare lokacin an riga an yi wani albashi. Yana jin daɗi ki ce ya ce magi, ki ce eh sauran kwara uku. Shi a kwara uku na tsammani ya ƙare, a to ai an ɗan yi dubarar da an ka sayar, sai ya ji cewa lalle ke girmama dukiyar.
To shin malam, ita ya kamata a ce ta sai da kanta ko da a ce ya ƙare din babu yadda za ta yi?
Eh, in tana da hali kuma yana cikin kyakkyawar ɗabi'a, kake faɗa mijinki abin ya ƙare lokaci bai ba. Kilan ke san dalilin da yasa ya ƙare. Idan gas ne, kilan ke wani extraordinary abubuwa da shi wanda yasa an saba yi fiye da haka nan yasa bai ƙare, yanzu kuma ke fiye da abin da an saba yi shi yasa ya ƙare. To in kai ƙare kawai ki daga ke na so gawai, ke so gawai, subhanallah, wacce muka min ki daki gawai ce an hankuri wallahi gas ya ƙare, kuma ban so in ce ma gas ya ƙare, kilan baka da hali yasa ni so gawai. Zai ji girma da kimanta, ya ce a Allah barke ka ɗauki tukuyan nan, ai ko bashi ana ci a so shi, saboda ke nuna cewa concern, ke nuna ke damu da karewarsa. Amma kawai an to ba a yi abinci ba, mi bisa ba a yi abinci ba yau, ce to gas ya ƙare, ce to gas ya ƙare 19 ga wata, a ƙwarai ko, to ni ka san ban sha ne ko, to babu abin kuma ba magana mai daɗi, sai a samu matsala. To shi ne ta ce ki tsaya ki kila masa dukiyarsa. Na takwas shine wa ir'a'u ala hashimihi wa iyalihi. Ki tsaya ki kula da dabbobinsa in yana da dabbobi ko yana da yaran gida, hashimihi kenan, yara da ka aiki gida ko dabbobi da a gida, to ki kula ma mijinki da su, sannan da iyalinsa. Ke aure miji mai mata, to ki ƙoƙari ki kula hadda yanayin mata tai, hadda yadda zaki gaida mata tai, hadda yadda zaki ba shi shawara akan mata tai, in yana da ɗiya yadda zaki nuna ɗiya ne ɗiyanki na. To wannan yana cikin abin da ke kimanta mace ga miji. Sai ta ce wa malkul amri fil mali husnul taqdir. Ta ce shawarar da baki ta bakwai wadda nace kiyaye dukiyarsa, yadda za a ki mallaki kula da dukiyarsa shine kyakkyawan lissafi, husnul taqdir. Ya zamo duk abin da zaki da dukiyarsa kina lissafin cewa yaushe zai karewa, Yaushe ya kamata a yi kaza, ya zamo akwai kyakkyawan lissahi, ya zamo kina da good economic planning, kina da tsari na tattalin arziki mai kyau wanda zai tsara miki kaza, wanda zai tsara miki kaza da kaza da kaza. Ta ce mata wa fil iyali, shi kuma yadda zaki ki mallaki kula da iyalinsa, husnul tadbir, kyakkyawan tsari. Wancan lissafi, wannan kuma tsari. Su iyali tsara aka son ayi. Ku ta makaranta, kayan su dawo da makaranta an dafa musu abinci, kayan ya dawo an yi ma ɗaya ne wanka, kayan ya dawo an yi kaza, an yi kaza, lokaci kaza ba ka ta gaida ba makka ba, lokaci kaza. To tadbir kenan, ya zamo gaba ɗaya plan ɗin na rayuwa ta da ɗaya ne ke kai ne. A'a, wani ya kamata a ce yanzu fo nawa ya kwanta, ya wani ta kwanta saboda gobe za ka tashi tun da sahi. Wani ya kamata a ce wai yanzu an yi kaza, wani yanzu in ana son a samu nasara gobe kaza sai an yi kaza tun da farko yau, tun da wuri. Wannan husnul tadbir kenan, ya zamo ke kai mai planning din gida ne. Kai ka ce miji sai ya dawo gida ne sannan ya tsara kaza, ya ce an kai ba a yara wanka ba, to a zan kai musu wanka ƙarfe 6. Tsarin wanka da fitar yara da shirya breakfast ɗinsu da kaza duk haƙƙi ne na uwar gida. Ita ya kamata zamo tana kula da wannan gidanta, ta san lokacin da ya kamata yara su ci abinci, ta san lokacin da ya kamata su kwanta, ta san lokacin da ya kamata su zauna su yi hurar babansu, ta san lokacin da ya kamata babansu ya tafi masallaci, ta san lokacin da ya kamata ce baban yau ka ka gaida mama, ka zo ka gaida mama, makwabciyarka wance ta shigo mijinta bai lahiya, ka zo ka diba shi. Wannan ya zamo duk tsarin gida da ya shigo gida ita faɗa mai schedules ne na yau, ayyuka ne na yau. Kamar yadda gwamna ya shigo ofis za ga akwai wanda shi kawai shi aiki ne, yau za a ce wuri kaza, minti da ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 akwai kaza, ƙarfe 4 akwai taro kaza, za a ce wuri kaza. Haka aka faɗa ma duk manya, duk babba haka aka tsara mai duk abin da ya shigo ofis za a faɗa mai, yau akwai kaza, yau akwai mitin da su wani zuwa wani an ba su ƙarfe 12, dan nan kuma za a yi kaza, za a te buɗe wuri kaza. Sai ya zamo shi kawai abin da ya ji an sauke mai. To haka ya kamata ki zamo mai mijinki da ya shigo gida, to komi tsare ki, komi an tsara. Ya yara abincin yara an daɗe da ba yara abinci, kaji na hawa kajin ka yan ƙari da su dama su ƙarhe tun ƙarfe 7 ne ka ba su ruwa, in tashi in wanke su kaza, kamar yanzu shikenan ba a sake ba su sai ƙarfe kaza. Sai ya cewa komi ke doke mai nauyi. Ta ce amma tasi'atu wal ashira, amma na tara da na goma, ta ce fala ta asiyanna lahu amran, kake duk saba mijinki al'umarni. Duk mijinki ya ce i kaza, to kake ce ban yi. Wata kirikiri take cewa ban yi. Wance ta yake min kaza, naƙi, wallahi kai ma ka san ba yi zan yi ba. Kirikiri kai ma ka san ba yi zan yi ba, inda ya san wala baki bai saki, don haka bai san baki ba shi sa saki. To kake yadda ki saba ma umarninsa. Na goma, wala tufshiyanna lahu sirran, kakki tona asirinsa, kakki faɗi sirrinsa. Duk labarin da mijinki ya da ke, ko ya ce miki sirri na ko ba sirri na, kake ka aji shi da bakinki. Wannan riƙe sirri yana cikin abin da ke sa mace ta yi mutunci ga mijinta. Haka biye umarnin miji yana sa abin da ka sa miji ya yi daraja da ga kimaki. Sai ta faɗa mata ce fa in naki in khalafta amrahu a gadarta sadarahu, duk lokacin da ki ƙi umarninsa, ki sa umarninsa, to za ki sosa zuciyarsa, za ki ɓata ransa, zai ji cewa lallai lallai bai da wadda ta ya isa ya ce mata yi kaza ba ta yi, bai isa ya ba da umarni ba kenan gida ne a yi. Zai ji cewa ashe shi ba kowa na gida ne ba. To za ki sosa zuciyarsa, za ki ji rai ne ya ɓaci. Ta ce wa in afshafti sirrahu, in ko ki yadda ki tona asirinsa, lam ta'amani gadarahu, kake taɓa tunanin aminta yaudararsa. Duk wanda ka tona ma asiri, to kullum abin da ka kwarin kai ma ka yaudare shi. Me ai yaudara shine ka ɓoye mai abin da ko da ya kamata ya san shi. In yana faɗa miki sirri kaza da kaza da kaza, zan kina faɗi, to yanzu komi zai yi baki ji. Kila ma za a ƙaro miki aure sai da za a kawo amarya ki jiya. Sai da ka kware ku, kila ma a tura ki Makka ko da kira an kawo amarya ɗakin ki.
Yana ɓoye miki abubuwa kenan. Kenan malam ba a son ɓoyo tsakanin mata da miji.
Ai bai da kyau, yana da kyau ya zama komi.
Malam har da ɓoyon kuɗi? Na'am.
Ai shi a unhwanin shi yasa ta faɗa mata wannan. In mijin ki aminta da ki, to wallahi komi ya yi son ya baki ki ɓoye mai da ya kai banki.
Haka.
Amma matsalar da annan an taho ana magana yana cikin jama'a, ɗani ya ce baba ka so min kaza, ya ce ban da kuɗi. Ce kai ne bari Alhaji kenan, ina 20,000 nan da a can wurin can.
Kenan. Na'am. Mm.
To.
To ke tura mai asiri, bai sake bari ki kina da kuɗi, ki gano yana da kuɗi. Kawai an turo alert, ƙarshen an samu matsala, waya tana ga hannunki, ce alhamdulillahi kuɗi sun shigo.
Murna ta zo ke.
To kilan ma saƙo na an ka bashi, kilan ma ajiya an ka bashi, kilan ma wani ka biya ta bashi ya roƙi wani don Allah ya ara mai kaza ya turo ya tura musu. Don haka kawai zai ji cewa duk abin da yanzu zai sa test ne, ya sa mai court, ya sa maka za court, ya sa maka za court. Saboda mi? Saboda lan ta'amani gadarahu, ba za ki taɓa yadda da cewa shi ma zai bari ki ci gaba da ya mai wa da kika mai ba, zai ɓoye miki. Sai ta ce summa iyaki wal faraha baina yadayhi in kana mahamuman. Wannan kan yana da matukan muhimmanci. Ta ce kashe ɗinki da nuna farin ciki ga mijinki yana cikin ɓacin rai. Mijinki na cikin ɓacin rai, to kawai ke ma kina cikin ɓacin rai. An taɓa shi, an taɓa ki. Kake yadda ki nuna cewa wai a wala shi to ni rana da wanda ɓato mara kai bai hoyewa ka to ana ɓato mara waje, ka to nan gida kana ɓata mana rai haka dai, kana sauke min a wallahi bai yiwa tunda ba aje ni kai ba, wala aje ke yi. Ta ce to kai ya zamo mijinki yana cikin farin ciki ka nuna ɓacin rai. Walka bata bai dai in kana masruran, kuma kake yadda mijinki na cikin farin ciki ke kuma ki tafi ɓacin rai. Duk wanda kike cikin ɓacin rai, in kiga mijinki cikin farin ciki, yi ƙoƙari ki tare farin cikin nan da shi. To wannan kuma wasiyoyi ne guda 10 da ta faɗa mata, waɗanda da su ne mace ke mallaka wancan abin. Ta ce mata ya kulla ki dukhura, sai ya zama ki kwalliya, ya zama ki ado, ya zama miki ajiya, duk abin da ki ga dama ki aike shi ya tahi, ya zama miki bawa, in kice min kaza ya miki kaza. To bisa ga wannan kuma wannan shine wasiyar da ita wannan mata da aka ce ma Umamatu bintul Haris ta waɗiyarta a Ummu Iyas lokacin za ta kai ta gidan sarkin Kinda. To wannan su ne guda wasiyi guda 10 da ita wannan mata Umamatu bintul Haris ta waɗiyarta Ummu Iyas lokacin za a kai ta gidan sarkin Kinda, Malaku Kinda, domin ta samu kyakkyawar kulawa da kyakkyawan zama a gidan miji.
Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan wasiyar da wato Amamatu Bintu Haris ta yi wa ɗiyarta Ummu Iyas. Malam, a yau dai mun kawo ƙarshen wannan wasiya.
Alhamdulillah.
Al'umma da dama suna ta kiran a yi wasiya, a yi wasiya, mutane na ta tahowa. Yanzu dai gashi dai an gama wasiya. Da haka muke wato tunatarwa ga dukkanin waɗanda ke buƙatar wannan shiri na wasiya su garzayo gidan rediyon Garkuwa FM ko kuma shafi na Facebook wato Zara Abdullahi Marafa, ko kuma shafin Malam wato Sirajo Abubakar Abu Abdulrahman. Za ku iya samun wannan shiri na wasiya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wasiya, sai dai kuma idan mun haɗe da ku a cikin shiraruwan mana Garkuwa FM, wato shirin zauren mata da zamantakewa da kuma sauran shiraruwan mu na zauren mata. Muna godiya da dukkanin kasancewar ku tare da mu a cikin wannan shiri na wasiya da muka faro ta tun a karo na farko har zuwa karo na 10. Masu sauraron mu, Jikan Babi Production ne ya tallafa domin ganin wannan wasiyar ta zo muku, da muka kasance tare da Malam Sirajo Abubakar a cikin wannan wasiya gidan rediyon Garkuwa FM. A'udhu billahi minash shaitanir.